Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta da ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki fara dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Ba da umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Ɗaya na marubuciya Maryam Abdullahi, wacce aka fi sani da Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Dadi bai ce komai ba sai da tagumi da ya buga. Har lokacin likitoci suna kan Mufi suna ƙoƙari su ga ko yaya ne jininta ya sauka. A yi mata CS, amma har yanzu shiru. Ƙarfe 11:30 Dadi ya kalli Yazid ya ce, "Son, ya kamata ka tafi gida. Mu za mu zauna a nan tunda ka bar mamana ita kaɗai a gida." Girgiza kai Yazid ya yi don ba ya jin zai iya komawa gida. Momi kuwa ko kallon su ba ta yi ba. Ta ci kuka har ta gode Allah. Dadi ya ce, "Ba zai yiwu ka zauna a gida ba. Ka baro wata a can, zamanka ba shi zai sa ta samu lafiya ba, addu'a kawai take buƙata." Da ƙyar Dadi ya lallaɓa sai ya tafi, har lokacin bai samu ganin Mufi ba. Sai leƙen da ya yi ta glass ɗin ɗakin. Da sauri ya wuce yana share hawayen fuskarsa. Duk mai imani ya ga halin da Mufi take ciki dole ya zubar mata da hawaye. Yana zuwa gida, Nila ta miƙe cikin rawar murya da ta ci kuka ta ƙoshi. Ta ce, "Yaya, ya jikin nata?" Girgiza mata kai kawai yayi don ba halin magana. Zama tai tana hawaye har yayi wanka. Ya rama sallolin da ke kansa, ya daɗe yana addu'a sannan ya shafa. Ya kalli Nila da take gyangyaɗi a zaune, hawaye duk sun bushe a fuskarta. Ɗaukar ta yayi ya kwantar, ya koma gefenta. Cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Kwata-kwata bai yi bacci ba, haka ya kwana kan sallaya. Washe gari duk yadda ya so Nila ta zauna a gida ƙi ta, ƙarshe ma fashe masa da kuka ta yi. Cikin tsananin damuwa ya kalle ta ya ce, "Je ki ɗauko hijab." Da sauri ta wuce bedroom, tana fitowa ya taimaka mata. Ta shiga mota ya tayar. Duk sammakon da suka yi sai da suka tarar da Ummi da Abban Mufi. Dadi ma ya zo da Hajja. Momi da Ummi cikin wani irin mugun mamaki suke kallon Nila da take takawa da ƙyar saboda nauyin da cikin ya yi mata. Waje ta samu ta zauna tana sauke numfashi a sanyaye ta gaida su Momi haɗe da yi musu ya mai jiki. Kaf ɗinsu ba wanda ya samu damar amsawa tsabar shock ɗin da suka shiga. Ummi ta ɗauke kumburarrun idanunta daga kan Nila don ita yanzu ta ‘yarta take.
Momi kuwa wani irin kallo take aika wa Yazid kafin ta ɗauke kai, damuwar da suke ciki ma ta ishe su. Yazid kuwa waje ya samu bayan ya gaida iyayen nasa. Shiru wajen ba ka jin motsin komai sai Ummi da take share hawaye akai-akai. Wani dakta ne ya leƙo fuska a ɗaure ya ce, yanzun za ku iya shiga ku ganta amma ba ma son hayaniya. Da mutum biyu-biyu za ku shiga. Ummi ce ta miƙe har tana tuntuɓe, Momi ta rufa mata baya. Ummi ta toshe bakinta saboda wani irin kuka da yake taso mata. Ta dinga girgiza kai tana kallon Mufi da take fidda wani irin numfashi. Ta yi wani mugun fari, fuskarta sai annuri take fitarwa. Mufi ta kalli Ummi da Momi da ƙyar, cikin wata irin murya ta ce, "Ummi na." Ummi ta riƙo hannunta tana kuka ta ce, "Daughter, ya jikin?" Ta girgiza kai tana kallon Momi. Ta yi wani murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ummi da Momi, kullum burinmu ni da ku mu raba Yazid da Nila. Ba ku taɓa tunanin abin da muke kuskure muke aikatawa ba. Ba mu da wani buri sai na mu ƙuntata wa wacce ta ɗauke mu da zuciya ɗaya. Kullum fatan sharri muke binta da shi, kullum aibunta muke gani, kullum so muke ta fita ta bar ni da Yazid. Yau ga shi Allah zai ɗauke ni daga duniyar baki ɗaya, ya bar Yazid da Nila ƙarƙashin inuwar da ba ma so su kasance. Ta ja wani numfashi a wahale tana fidda hawaye ta ci gaba da cewa, duk burin da muka ci, sai ga shi yau za a wayi gari. Na tafi na bar musu duniyar. Ummi, na yi nadamar abubuwan da na aikata. Ku yafe min, mutuwa zan yi. Ummi ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi ta ce, ba za ki mutu ba daughter. Insha Allahu za ki samu lafiya. Momi kuwa zaman dirshan ta tana kuka bilhaƙƙi. Kasa ci gaba da zama suka yi, da sauri suka fice suna wani irin kuka mai karya zuciya. Da sauri Abban Mufi ya shiga ɗakin Yazid ya rufa masa baya. Yanayin da suka tarar da ita ya mugun ɗaga musu hankali. Don wani irin jijjiga da take, cikin ƙarfin hali take cewa, Abba na, ka yafe min, ka nema min gafara a wajen Allah. Ta kalli Yazid da hawaye ke ambaliya a fuskarsa ta ce, Yaya Yazid, ka roƙa min yafiyar Nila, kai ma ka yafe min. Na san na zalunce ku, na ƙuntata wa rayuwarku, na shiga tsakaninku, ka yafe min. Da sauri Abbanta ya fice kiran likitoci saboda ganin yadda idanunta suke wani irin juyawa. Yazid ya rufa masa baya da gudu yana ƙwala wa likitoci kira. Da sauri suka ƙaraso suka rufa a kanta suna ƙoƙarin taimaka mata saboda naƙudar da ta sake tasowa ganga-ganga. Cikin ikon Allah ta wani irin nishi da ya fito da santaleliyar 'yarta. Jajir. Jajir da ita, kallo ɗaya ta wa yarinyar da aka saka mata a ƙirjinta take numfashi. Take numfashinta ya fara harhaɗewa. Duk iya ƙoƙarin da suka yi ganin daidaita numfashinta abin ya ci tura. Dr. Aliyu ya zare duk wata na'ura da ke jikin Mufi, ya lulluɓe ta da farin zani. Nannaɗe bebin suka yi a farin shawl, jiki a sanyaye Dr. Aliyu ya fito ya zuba musu ido. Ganin yadda suka miƙe, kowanne yana jiran ya ji me dakta zai ce. Ya zare glass ɗin idanun shi ya miƙa wa Momi bebin, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, sai haƙuri. Allah ya yi ikonsa a kan Mufida. Allahn da ya ba ku ita ya karɓi abarsa. Daga haka ya juya cikin sanyin jiki. Ya Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ummi tuni ta sume a wajen, Momi kuwa ƙanƙame bebin ta yi da take shirin faɗuwa a hannunta. Ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi, gani take kamar gizo kunnuwanta suke mata. Yazid kuwa miƙewa ya yi da sauri ya shiga ɗakin, hannunsa na rawa ya yaye mayafin da aka rufe Mufida da shi. Girgiza kai ya shiga yi yana tattaɓa ta, gani yake kamar ba ta mutu ba. Cikin sanyin murya ya shiga cewa, Mufida, Mufida, Mufida. Sai kuma ya kwantar da kansa kan ƙirjinta ya fashe da wani irin kuka mai cin rai. Abban Mufida kuwa, Daddy, sai da ya taimaka masa ya zauna don wani irin jiri da ya kwashe sa, da ƙarfi ya shiga maimaita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wanda ya kula da Ummi sai Hajja da take ta zabga salati cikin kuka. Nila kuwa tsaye ta yi ta shiga bin kowa da ido. Mararta tana tsikarinta, tana jin wani irin ciwo da ba ta taɓa jin irinsa ba. Lokaci ɗaya ta saki wani irin ihun salati, jin wani irin murɗawa da Mararta ta yi. Yarfa hannu ta shiga yi tana kukan azaba. Hajja ta rabka wani uban salati da ya firgita kowa. Ta dinga kururuwar kiran likitoci. Sai a lokacin Momi ta kula da Ummi, da gudu ta ƙarasa wajenta. Ta fashe da wani kuka tana jijjiga ta, tana wasu surutai. Da sauri aka ɗauki Nila da ta fara jigata zuwa labour room, da gudu Hajja ta bi su tana ihun ƙulle ƙofar. Aka yi aka bar ta bakin room ɗin sai ihu take. Ummi ma tuni aka shiga emergency da ita, aka shiga ba ta taimakon gaggawa. Abban Mufi kuwa kallo ɗaya za ka yi masa ya baka tausayi. Don kasa riƙe kukan da ya taho masa ya yi. Dadi ne mai basa baki. Cikin ƙanƙanin lokaci mutuwar Mufi ta baza dangi da abokan arziki. Sai da aka yi checking ɗin gawar kafin a sa ta a ambulance suka wuce gida. Zuwa lokacin Yazid ya yi wani irin laushi. Ajiyar zuciya kawai yake saukewa, idanunsa sun yi wani irin ja da su. Tun da suka shiga gida kansa yake a sunkuye. Duk wanda ya masa gaisuwa sai dai Irfan da ke kusa da shi ya amsa, haka har aka shirya Mufi zuwa gidanta na gaskiya. Momi ta riƙe makarar tana wani irin kuka ta ce, na roƙe ku da Allah ku bari Falmata ta zo ta ganta kafin ku kai ta. Abban Mufi ya girgiza kai cikin tsananin tashin hankali ya ce, ki yi haƙuri Aminatu, jiran me za a tsaya yi bayan har yanzu ba ta farfaɗo ba? Momi ta sake fashewa da kuka tana kallon bebin da sak kamar ta ɗaya da Mufi. Sai baccinta take. Ta koma cikin gida da gudu tana wani irin kuka. Haka aka tafi kai gawar Mufi gidanta na gaskiya. Yazid ya yi tsaye yana kallon kabarin da aka binne ta. Cikin wani irin yanayi ya tsugunna ya dafa ƙasar kabarin, ya daɗe yana mata addu'a. Don kusan kowa sai da ya watse sai abokansa da ƙyar suka janye sa. Suka sa sa a mota suka wuce gida. Nila kuwa banda baƙar azaba ba abin da take sha don har yanzu haihuwa shiru. Ta ci kuka har ta gaji sai yarfa hannu da take tana ciza lips. Hajja ta bankaɗe room ɗin a fusace ta shige. Ta tadda Dr. Maryam da Nurse Rabi tsaye a kan Nila. Nila tana ganin ta ta shiga miƙa mata hannu cikin wahalalliyar murya ta ce, wayyo Hajja, mutuwa zan yi, marata za ta fashe. Hajja ta fashe da kuka ta kasa magana, Nila kuwa sai juya kai take tana salati. Lokaci ɗaya naƙudar ta lafa, wani daddaɗan bacci ya awon gaba da ita. Tana tsaka da jin daɗin baccin take ta farka a gigice da salati tana yarfe hannu. Cikin gida kuwa Ummi tunda ta dawo take wani irin kuka mai ban tausayi. Har wani shiɗewa take, ta ƙanƙame jaririyar da Mufi ta bari cikin matsanancin son 'yar. Momi kuwa har ta gaji da kuka sai kumburarrun idanunta da take bin mutanen falon da su. Ummi ta ƙanƙame bebin ta ƙi ba kowa ita, don ji take kamar Mufida take gani. Can waje kuwa, ganin yamma ta yi, Dadi ya kalli Yazid da kansa yake a sunkuye ya ce, ya kamata na kira Hajja na ji halin da mamana take ciki. Bai jira cewar Yazid ba ya ɗauko wayarsa ya kira Hajja. Hajja da ke bakin labour room ɗin da ƙiri-ƙiri Dr. Maryam ta koro ta saboda cika musu kunne da take da ihu. A fusace Hajja ta ɗaga wayar Dadi. A fusace Hajja ta ɗaga wayar. Dadi ya ce, Hajja, ya jikin Nila kuwa? Cikin ɗaga murya Hajja ta ce, ban sani ba Lamiɗo. Ka damu da ita ne ballantana ka ji wane hali take ciki? Yarinya tun safe take naƙuda ba ta cikin hankalinta. Kun je kun yi zaune ba wanda ya kula da halin da take ciki. Sai yanzu za ka wani kira ni? Allah ya wadaran wannan halin naka Lamiɗo. Ni dai gaskiya zan yi wa mutum addu'ar Allah ya biya wa jikata haƙƙinta da kuka take mata. Ƙiri-ƙiri, wane irin abu ne wannan? Dadi kunya ta rufe sa don ma wajen ba mutane sosai, duk sun tafi saboda yamma ta yi, sai 'yan uwa na jiki-jiki. Yazid ya lumshe ido cike da damuwa da tashin hankali. Don duk abin da Hajja take faɗa yana ji. Can Dadi ya ce, a yi haƙuri Hajja, muna wajen zaman makoki ne. Hajja ta katse sa a fusace ta ce, oh Lamiɗo, ka mai da ni kamar wacce bata san me take ba ko? Duk cikinku a rasa mutum ɗaya da zai zo. Ca ne ku kwaso jiki dukkanku ku zo ne? To ni dai gaskiya an ɓata min rai kuma abin ya mun ciwo. Tana gama faɗa ta kashe wayar. Dadi ya yi shiru yana bin wayar da kallo. Abban Mufi ya dafa kafaɗarsa murya a sanyaye ya ce, Hajja ta fi mu gaskiya Alhaji. Ya kamata a ce an samu wasu sun je sun duba yarinyar nan a ga halin da take ciki. Dadi ya sauke ajiyar zuciya ya ce haka ne. Miƙewa yana kallon Yazid ya ce, son, Zauna, ni zan je in kula da komai. Abba ya ce da dai shi ma ya bi ku ya ga halin da take ciki zai fi. Dadi ya girgiza kai ya ce ba zai je ba saboda masu yi masa ta'aziyya, ni zan je na kula da komai. Daga haka ya wuce parking space ya shiga mota, driver ya ja sa. Yana zuwa ya tadda Hajja ta tsuke fuska. Tana ji yana tambayar ta ya mai jiki, bata ko kalle sa ba. Dadi bai bar wajen ba sai dai ya je ya yi sallah ya dawo. Tuni Hafiz ma ya iso asibitin don tun safe ya taso, already dama ya kammala bautar ƙasarsa. Shi da Dadi da Hajja sai mai aikin Hajja suke wajen Nila. Sai wajen 11 na dare Allah ya sauƙi Nila. Kukan baby ne da ya cika bakin room ɗin ya sa Dadi ya saki hamdala. Hajja kuwa ta danna kanta cikin ɗakin. Zaro ido ta yi ganin santala-santalan kyawawan baby har biyu a hannun nurse tana yanke musu cibi. Ta ƙarasa jikin gadon tana taɓa Nila da take a kwance kamar ba ta numfashi. Ba ta numfashin wahala, ba ta numfashi da sauri tsabar wahala. Gaban Hajja ya yi mugun faɗuwa, ta ga kamar ba ta numfashi. Da gudu ta fito ta zube a gaban Dadi tana rusa kuka ta ce shi kenan. Dumfum zai yi takaba biyu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. O ni Indo na ga ta kaina. Nurse ce ta leƙo fuska ɗaure ta kalli su Dadi da kowanne shock ya kama su. Ta ce yarinyarku tana lafiya, hutun gajiya ta yi. Daga haka ta koma ta ci gaba da gyara yaran yayin da Dr. Maryam take gyara Nila. Dadi da Hafiz suka sauke wata ajiyar zuciya. Hajja ta fiki-fiki da ido ta ce au to madalla, yanzu na ji batu. Ba wanda ya kula ta har aka fito da santala-santalan yaran masu matuƙar kama da Yazid. Hasken ne kawai suka ɗauko na Nila. Hajja da sauri ta karɓi ɗaya, Dadi ya karɓi ɗaya cikin matuƙar farin ciki. Kwata-kwata bakin Hajja ya kasa rufuwa, Dadi ya kalli nurse ya ce mamansu fa? Lafiyar ta lau, lafiyar ta lau, nurse ta ce sannan ta koma ɗakin. Ta turo gadon da Nila take, sai baccin wahala take, aka kai ta ɗakin hutu. Hafiz ya haɗa su waje ɗaya ya rungume su, hawayen da bai san na meye ba suka zubo masa. Picture kusan kala biyar ya ɗauke su ya dialing number Yazid. Yazid kuwa yana zaune kusa da Momi, idanunsa a rufe, cikin matsananciyar damuwa da ta haɗe masa guda biyu. Kana kallonsa zai baka tausayi. A hankali ta zaro wayarsa da take ringing, ya kalli screen ɗin wayar. Picking ya yi ya kara a kunne ba tare da ya ce komai ba. A sanyaye Hafiz ya ce bros, Nila ta haihu yanzu, an samu twins. Baby boy. Baby boy. Sauke wayar ya kalli Momi da ta riga ta ji komai. Miƙewa Momi ta yi ta wuce bedroom tana share hawaye. Ya bi ta da kallo a sanyaye yana nazarinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta, ku danna subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.